Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Vitamin C kuma na kamfanin Sidrehan Beauty. Kai, kyau kenan hajiyata. Kamar da yadda kuke gani, vitamin C ya ƙare, ya daɗe ba mu kawo shi ba sai a wannan karan. Vitamin C na kamfanin Sidrehan Beauty ƙarshe ne hajiyata wajen gyaran fata. In dai so kike yi, kina shan supplement, kina ganin fatanki yana kyau, kowa yana tambayan ki me kike amfani da shi, to wannan aikin sai Sidrehan Beauty. Ma'ana in kika zo ƙarshen magana ne, musamman ma kika zo kika yi amfani da vitamin C na Sidrehan Beauty, yana sa fata ta yi kyau. Kamar yadda kuke gani, anti-acne ne, sannan kuma skin whitening ne, sannan kuma skin care ne. Ai tun da aka ce miki skin care, hajiya, an rufe magana. Zai kula miki da fatanki. Vitamin C kenan. Zai kula miki da fatanki hajiyata, za ta dawo ta yi kyau. Hajiyata, idan kina amfani da vitamin C kika ce ba za ki amfani da mai ba, ba ki da damuwa. In kina amfani da vitamin C ya biya miki buƙata. Vitamin C yana gyara fata, yana sa glowing, yana sa fatan ki zama kala ɗaya, yana sa fatan ki yayi haske. Sannan na ce haske ba ina nufin fari na bleaching ba. To hajiya ta, me kike so sama da wannan? Ki zo ki amfani da vitamin C na Sidrehan Beauty, ki amfani da shi hankalinki kwance ba tare da tunanin in kin daina amfani da shi zai haifar miki matsala ba, ko kuma in kin yi amfani da shi zai haifar miki matsala. Already ina gaya muku, ina ƙara faɗa muku, kayan Sidrehan Beauty natural ne 100%. Komai ya fito daga Sidrehan Beauty, to ki yi bismillah ki amfani da shi, ba zai haifar miki da kowane cuta ba da izinin Allah, saboda sai mun tace mun rairaye sannan muke kawo muku. Kamar yadda nake faɗi, a duk inda kike zai mu kawo miki kayan ki har ƙofar gida, a duk garin da kike, a duk ƙasar da kike, muna delivery, sannan kayan ki zai ƙaraso cikin aminci. Sidrehan Beauty ta ku ci, 'yan amanar Sidrehan Beauty sai da ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Da uba ake ado, kashi ne 29. Mamaki ne ya kama mami matuƙa. Tunuwa da ta yi lokacin da aka kai Aisha. Cewa yana jin wani iri, haka ya kasa zuwa ya duba ta har kwana 3 sai da ta yi masa magana kafin ya shiga. A yanzu ta gane cewa ya fi son wannan yarinya akan Aisha. Domin yadda ta lura ita Aisha ko ɗaukin aurenta bai yi ba. Wannan abin ya saka ta cikin damuwa. Sai take ganin kamar sun cuci Aisha da suka saka ta auri mijin da baya ƙaunarta. Ranta hawa na ɗaci yake yi, sai take jin babu daɗi. Ji take da ta san haka Manga zai yi mata, da bata fara zancen auren Aisha ba, ta bar shi ya auri wacce yake so. Allah ya gani yanzu wani irin kunya da nauyin Abba take ji. Yanzu da wani ido za ta kalle shi. Addu'a ta yi Allah ya samu ga bai nuna rawar kai a gaban Abba ba, dan duk dauriyarsa sai ya ji babu daɗi. Washe gari da safe ya zo gaishe ta, ta kasa haƙuri sai da ta yi magana. Manga, jiya sau biyu ina aikawa su Jasar su kai wa matarka abinci, ana samu kana ɗakinta. Ashe lokacin Aisha ba nauyi kake ji ba, santa ne baka yi, shi ya saka ka kasa shiga inda take. Subhanallahi mami, dan Allah ki daina faɗa haka. Wai me saka kuke ganin kamar bana santa? Kawai na taya Laila zama ne dan na san bata saba da kowa ba, ba za ta ji daɗin zama ita kaɗai ba. Jiji ka kai mami tai. Ashe bayan ni akwai wanda ya fahimci baka san Aisha? Sannan Aisha ma lokacin da aka kawo ta, ni ba uwa ce, dan bata saba da kowa ba. Mami, Allah ya gani ina son Aisha. Kawai baka fahimci lamarin nan ba ne. Kai ne baka fahimta ba Manga. Amma mu idan mu da kai kan wacce kake so, mun fahimta. Dan Allah gobe ka tattare matarka ku tafi, bana son zaman ku a nan. Iska ya furzas, idanunsa suka canza. Kansa hasarawa yake yi. Shi ke ne ya rasa wani hope? Kuma mutane guda biyu da yake tunanin cewa kaf duniya sun fi kowa fahimtarsa, a halin yanzu su ne wanda ba su fahimce shi ba. Sun gaza fahimtarsa, sun gaza gane inda ya dosa, sun kasa gane abin da yake ƙunshi a cikin zuciyarsa. Dam, gaban sai mummunan faɗuwa a lokacin da wani tunani ya ziyarci kwakwalwarsa. A inda mutane guda biyu da suka fi kowa fahimtarsa a duniya za su tsaya a matsaya da mahanga ɗaya, akwai alamar tambaya. Shin ko dai sun fi shi gaskiya ne? Ko da gaske baya son Aisha? Ko da gaske Laila kaɗai zuciyarsa take so? Baya son Aisha bai fahimci hakan ba har yanzu.
Tambayoyin da yake jefa wa kansa kenan, ya shiga ruɗu sosai. Ya kasa gane inda shi kansa ya dosa. Sai yake jin kamar shi kansa a wannan lokacin bai san kansa ba. Sai yake ji kamar ya dawo wani mutum na daban. Me haka da yake nuni da abin da Mami da Cibaɗa suka fahimta? Kansa ya ɗaure yayin da zuciyarsa ta cunkushe, wani irin zafi yake ji a cikin ransa. A fili ya furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mami ta ji babu daɗi a yanayin da ta ga ya shiga, amma ita ma zuciyarta ba ta mata daɗi, hakan ya saka bata sake furta komai ba, har ya tashi ya fita. Tun a ranar ya shirya masa tafiya akan washe gari da sassafe za su tafi. Mami tana jin haka ita ma ta shirya fita da sassafiyar ranar. Bayan Abba ya dawo, ya sanar Ummi akan an ɗaura auren. Addu'a ta yi musu akan Allah ya ba su zaman lafiya. Abba ya amsa da amin. Cibaɗa tunda ta tashi da safe ta ga abin da ta yi ba a taɓa ba, jikinta ya bata akan cewa bai dawo ba. Kintsa gidan ta yi ta shirya zuwa asibiti. Sai dare ta dawo, ganin babu alamun an shigo ko an taɓa wani abu a gidan, ya saka ta wuce ɗakinta ba tare ta sake ɗora wani girkin ba domin kar a yi irin na jiya. Har zuwa lokacin bata san da zancen aurensa ba. Kusan kwana 3 kenan ma bai kira ta ba. Ko da ya kira dama ba ɗagawa take yi ba. Da safe duk da ya shiga yi wa Mami sallama, bai same ta ba. Da ya kira ta tace masa ya je kawai, ta fita za su iya yin latti idan suka ce za su jira ta. Ya ji babu daɗi, domin mami shi bata taɓa masa makamancin hakan ba. Babu yanda ya iya suka yi sallama da sauran mutanen suka hau hanya. Tana wajen aiki suka iso shi da amarya, shi suka bata san da isowarsa ba. Har sai da ta dawo daga asibiti ta san da dawowarsa. Mota ta gani an yi fakin a harabar gidan, wanda a baya bata nan. Ya ne fuska ta yi, ta shiga ciki. Sai da ta yi wanka sannan ta fito ta shirya masa abinci ta koma. Karfe 8 na dare ta ji saukowarsa ƙasa, sai dai kamar muryar mutum biyu take ji, mace da namiji. Hakan ya saka ta miƙe ta fito, domin bata san ko baƙi ta yi ba. A hankali take taka stairs tana saukowa kafin ta ƙara saukowa idanuwan da suka sauka akan dakta da wata kyakkyawar balarabiya da suke zaune tare, tana jingine a jikinsa, kusa rabin daga baki ɗaya a jikinsa. Murmushi kawai yake yi da alamu yana cikin farin ciki. Kallo ɗaya ci da ta yi masa ta kau da kai, baƙin ciki da takaici na cinta a ranta. Ga dukkan alamu ba san da tsayuwarta a wajen ba. Cikin harshen Larabci ta ji dakta yana faɗin, "Habibti, ki tashi na je ne wa 'yar uwarki magana, bata san da dawowata ba, kuma kin ga ina son mu fita." Ƙara ƙanƙame shi take yi tana faɗin ba ta so ya tashi. Habibti, ci ba da tunana ta a ranta. Ji ta ga baki ɗaya zuciyarta ta bushe. Daga yanayin yadda yake wancan balarabiyar magana, yana ƙaunarta sosai. Ko daga kallonsa gare ta zuwa murmushinsa. Dakta ya gama fitowa ya nuna baya santa. A inda tunaninta ya tafi auren yayi. Wato ba ta da matsayin da zai fito ya sanar da ita za a ɗaura masa aure, bai damu da kowane irin hali za ta shiga ba. Ita kaɗai ke haukanta a kansa, har da haukan kishin da bai da amfani akan wanda bai san ma tana yi ba. Haushin kanta take ji da take kishinsa, juyawa ta ƙudurta a ranta, kusan dakta zai kashe ta, ta fita hanyarsa kenan. Ya je rayuwarsa da wanda yake so, ita ma za ta yi rayuwarta a haka. Yanzu da idanuwan da suka sauka akan matar da ya aura, ta tabbata baya son ta. Ko makaho ba zai haɗa ta da Laila ba. Za ta iya cewa Laila ta fi ta komai, tausayin kanta ya rufe ta, ta sake ƙudurta ajiye kanta a mahallin da ya kamace ta. Ba za ta sake shigewa dakta ba. Saboda ba ta da wani matsayi a wajensa idan ba kasancewar ta ‘yar Abba ba. Juyawa ta tana komawa da ke hankalinta baya jikinta. Yanayin yadda take taka step ya sanar musu da ita. Da sauri ya ɗaga idanuwan shi zuwa gare ta domin yana mararin ganinta. Miƙewa ya raba Laila da jikinsa ya nufi inda take. Sauri ya ƙarasa gare ta, haɗe da kamo hannunta. Da sauri ta juyo fuskarta ta sauka akan nasa. Ya saka mata murmushi. Ta kauda kanta gefe sannan ta ƙwace hannunta a cikin nasa. Kamar mai ciwon baki ta ce, "Ina wuni?" Sai dai ƙare mata kallo kamar wacce ta ƙiba ai tafiyan nan tasu. Sai dai yanayin ta kuma kamar mara lafiya. Sai dai ya gama ƙare mata kallo sannan ya ce, "Lafiya kalau Cibaɗo. Na dawo na samu baki nan." Ta bai baki ta a da tana faɗin, "Cibaɗo da Habibti ai babu haɗi." A fili kuma ta ce, "Eh." Ganin da har yanzu babu walwala ya sanya ya ce, "Ki shirya za mu je gidan Abba yanzu." To kawai ta amsa ta juya ta ci gaba da hawa sama. A jiya zuciya ya sauke yana jin daɗin ganin ta da yi. A inda yake ji a ransa kamar ya jawo ta ya rungume a jikinsa ko zai samu sauƙi. Hijab kawai ta ɗauko ta sanya akan kayan jikinta, ta sauko ƙasa ta same su. Kusan ta riga su fita daga gidan, ta tsaya jikin mota tana jiran su. Tun daga nesa yake kallon ta, ita kuwa gefe take kallo. Yana zuwa ya danne ya buɗe ƙofar mota ya shiga. A tunaninsa Aisha za ta zauna a gaba. Sai ya ga Laila ta zo ta zauna, ko ta kansa Aisha ba ta yi ba, ta shige baya.
Bai ce komai bai ja mota suka fara tafiya. Hira suke da Laila cike da nishaɗi, yayin da Aisha zuciyarta take bugawa da ƙarfi. Daure zuciyarta ta yi, ta zaro wayarta ta fara dannawa. Dakta yana tuƙi hankalinsa yana gare ta. Baya so ya yi mata magana ta jawo shinsa. Hakan ya saka ya kama bakinsa. Sai can ya daure ya ce, "Cibado, ba ku gaisa da Laila ba." Dagowa ta yi da mamakinsa, babu wata damuwa akan fuskarta, ta gaishe ta. Laila amsawa ta yi babu yabo babu fallasa, a yanayin da ita ma Aisha ta gaishe ta. Aisha ta yi hakan ne kawai don ba ta son dogon magana. Amma a zahirin gaskiya ba ita ya kamata ya ce ta fara yi wa Laila magana ba. Duk da kuwa Lailan ta girme ta sosai. Mai da hankalin ta kan wayarta ta yi har suka isa gidan Abba. Suna isa kowace ta fito. Ita Laila a tunanin ta gidan mahaifin dakta suka zo, domin yadda ta sanar mata kenan. Wajen Abba suka fara shiga, bayan sun gaisa ya zaunar da su yana musu nasiha. A maganganunsa Aisha ta fahimci tsaf abin da ya faru. Dama abin da zuciyarta ta yi tunani kenan. Dakta sai kallon ta yake yi, ita ko alamun kallonsa ba ta yi ba. Ta nuna kamar bata san yana wajen ba, domin matarsa tana manne a jikinsa, babu ruwanta da Abba da ke wajen. Shi kuma bai hana ta ba. Kuma a yanda ta san halin dakta ba zai taɓa hana ta ba. Ko ita da ba su yi auren soyayya ba baya iya hana ta abu ko ya mata faɗa, bari wacce yake so. An yana lura da irin kallon da dakta yake yi wa Aisha, ita kuma ta nuna halin ko in kula. To sai dakta ne ya kama Abba, domin ya gane irin gashin da Aisha take masa. A lokacin da zai auri Momi, Ummi ta yi masa makamancin haka, kuma ya ji jiki. Shi sai gwamnati ta fito ta nuna masa kishinta a fili ma, ya fi masa sauƙi. Nasiha sosai yi musu, sannan ya kira Momi da Ummi, kowace ta zo ta dasa nata nasiha. Daga yanayin Momi za a gane ta ji daɗin auren da dakta ya ƙara. Bayan sun kammala, Cibada ta bi Ummi ɗaki, ta sake kwantar mata da hankali. Sai da Abba ya kira ta, sannan ta yi wa Ummin ta sallama suka fito. Yanzu ma kamar ɗazu ita ce ta kasance a baya, tana danna waya. Sai dai hakan baya hana ta jiyo hirarsu da suke yi. Suna isa ta buɗe ta fita zuwa ɗakinta, wanka ta shiga ta shirya ta kwanta. Buɗe ƙofa ta ji, amma bata dago ba. Zama dakta ya kusa da ita. Cibado, ta so mu je ɗakina, ina son mu yi magana da ku. Limshe ido ta yi kamar ba za ta amsa ba, sai kuma ta ce, "Kar ka damu, insha Allah ba za ka samu wata matsala daga wajena ba. Sannan idan zancen kwana ne, ka ji na ba ku wata guda, har zuwa lokacin ka mai da hankalinka akan matarka." Kallon da yake da mamaki, nisa waye. "Ki haƙuri, na san ban yi miki daidai ba. Amma babu yanda na iya. Su suka buƙaci hakan. Sannan ka saka kamar ana musu hanya-hanya, shi ya saka na yadda aka ɗaura auren. Ai ban yi ƙorafi ba, kawai na lura kuna buƙatar lokaci tare da junanku, shi ya saka na ƙara muku time. Cibado, wannan halin da kika ɗauko zai shigar da ni wani hali, sannan kina nisan ta daga gare ki, wanda bana jin daɗin hakan. Tun da can dama ba a kusa muke ba, yanzu kuma ina buƙatar space. Tunda baka buƙatar wani kusanci da ni, domin wata kusan tafi wata. A yanzu za ka sami iya kusancin da kake buƙata, kakka damu." Zai sake magana ta ce, "Kaina yana ciwo amma idan ka fita ka rufe mun ƙofa." Hawa gadon yayi sosai, dama ya lura da bata jin daɗi, cike da kulawa ya ce, "Ko na duba ki ne to, tun asu dama na ga alamun kamar ba kya jin daɗi." "No, ka je kawai, na sha magani." Babin da ya iya haka ya tashi ya fita, don baya son takura mata. Yana fita ta fashe da kuka, ji take yi kamar ta jawo shi ta ce ya dawo. Gabaki ɗayanta ya jagule. Tunani take yanzu nutsuwar da yake sama mata shi zai je ya sama wa amaryarsa. Nuwa da wannan lamari ba ƙaramin ɗaga mata hankali yayi ba, ta sake fashewa da kuka. Da hawaye shaɓe-shaɓe a fuska, bacci ya ɗauke ta. Kamar yadda ta saba farkawa a bacci, ta tashi. Sallah ta yi, cikin ikon Allah ta samu nutsuwa. Yunwa ta ji a daren kamar cikinta babu komai, sai hanji. Saukowa ƙasa ta fara nema wa kanta abin da za ta ci. Kafin ta kammala an kira asubahi. A plate ta juyo indomin da ta dafa da kwai, ‘yar madaidaiciya, saboda ta lura yanzu ba ta santa. Shi yasa ta soya kwan ya fi indomin yawa. Yunwa ce ma yanzu ta sanya ta ci. Falo ta fito ta zauna ta baje tana ci, tana jin saukowarsa amma bata ɗago idonta ba. Da mamaki ya tsaya kallonta. Laila da ke biye da shi tana masa rakiya ma, ta tsaya. Ƙarar saukowa yi, ta kamar bata san yana wajen ba. Rage tsayi a gabanta. "Cin abinci da asubahi ina da lafiya?" Ya tambaya cike da kulawa. Wani haushinsa take ji ba za ta iya kallonsa ba, ya sa ta ce, "Lafiya ƙalau." "To alhamdulillah. Bari na je masallaci." In kawai ta ce ta ci gaba da cin abincinta. Juyawa ya ga Laila, yi mata sallama. Ɗagawa ci ba da ta kalle shi, ta yatsa ne fuska. Ko wani iskanci ne haka, sallar asubahi ma sai ta rako shi? Babu yadda ta iya ne kawai ya saka ta barta ta zauna mata a cikin gida.
Amma wannan iskancin ba za ta jura ba. Da kayan bacci ta fito, kanta ko ɗan kwali babu. Gashin nan ta zubo shi gadon baya. Siririn tsaki ci baɗa ta ja a hankali ta ce, "Da Allah bai yi mu cikin jinsin Fulani ba, da sai a yi mana ado da gashi." Duk ta yi gaba bai ji abin da ta ce ba, ita ma Laila ta juya. Dama ita ta yi magana ta ne ba tare tana so kowa ya ji ba. Kasancewa komai a nitsa take yi, har dakta ya dawo ya same ta bata kammala ba. Zama ya kusa da ita, kanta yana kan abincinta, ta gaishe shi ya amsa sannan ya ce, "Kin tabbatar lafiya kike? Na ga baki taɓa tashi haka da asuba kin ci abinci ba. Ko akwai wani abin da ya kamata na sani ne?" "Yunwa ne ji," ta faɗa a taƙaice. "Dan Allah kina cin abinci akan lokaci, kin ji? Na lura yanzu san ba kya son cin abinci da kanki. Ki yi haƙuri ki ci, kar ki saka ni da kanki cikin wani hali." "In saka ni da ɗan ciki na dai," ta faɗa a zuciya. Ganin babu wata fuska a wajen ta ya sanya shi tashi ya haura sama. Bayan ta kammala ta wuce sama, ta shiga toilet ta yi alwala, sannan ta yi sallah ta sauko. Daure zuciyar ta ta haɗa musu breakfast. Ƙarfe 7 daidai ta bar gidan. Ba ta daɗe da fita ba sai ga kiran Hamida. Tana fikin cike da ɓacin rai take faɗin, "Aisha, wai da gaske ne abin da nake ji? Dakta ya yi aure?" Murmushi Aisha ta yi, hankalinta yana kan tuƙin da ce, "Eh, ya yi." "Shi ne baki sanar da ni ba?" "Ni ma sai jiya da daddare na sani ba waɗi. Ga nan zuwa gidan Aisha, wallahi jiya bacci barawo kawai ya ɗauke ni. Wannan wani irin bakin labari ne? Ki zo asibitin, na fito na bar musu gidan, yanzu haka ina hanya. To idan na zo zan kira ki." Ta faɗa sannan ta kashe kira. Aisha ta ƙarasa cikin asibiti a ƙoƙarinta na ɓoye damuwar da take tattare da shi. Ƙarfe 8 da 'yan mintuna Hamida ta ƙaraso, idan ta ya canza launi kamar wanda ta yi kuka. Ofis da aka tanadar wa Aisha suka shiga, Hamida jikinta haɓari yake yi. "Dan Allah Aisha, ki ce min ba gaskiya ba ne. Wannan wani irin bakin labari ne? Tun jiya na kasa sukuni da labarin da Momi ta faɗa min. Aisha, na yi kuka na gode wa Allah." Ta bi baki Aisha ta yi. "Babu komai insha Allah baɗi. Dama already suna soyayya, so yanzu ya je ya aure ta, shi yasa ya tada zancen." "To Aisha, ko haihuwar da Allah bai kawo ba ne ya sanya shi ƙara auren?" "Ko ɗaya, bana tunanin haka baɗi. Kin san dama suna soyayya kamar yadda na faɗa tun a baya. Ina da niyyar auren sa, bai fito da zancen ba ne sai yanzu. Kuma sai kin ganta ma za ki gane kawai ya aure ni ne, yana jiran lokaci ya aure ta. Wallahi Allah baɗi ni ba komai bace compared to her. Tunda sun yi soyayya a baya, abu ne mawuyaci namiji ya tsallake kamar ta ya aure ni ya zauna da ni ba tare da ya waiwaye ta ba. Sai dai idan bai da halin auren nata." Numfashi Hamida ta furzas. "Wallahi Allah ya bata min rai sosai, na ji haushinsa." "Aisha, ki yi haƙuri, ba zan iya ɓoye haushinsa da na ji ba. Ki ko Abba da ya jagoranci auren na ji haushinsa. Wanda wani irin abu ne?" "Kar ki ce haka Aisha. Abba mahaifinmu ne. Kuma shi yayi abin da yake ganin yayi daidai ne. Idan ya je masa da magana aure bai amince ba, za a ga kamar yayi san kai. Shikenan Aisha, ki zuba musu idanuwa, insha Allah kina zaune." "Dama ai idanuwan kawai zan zuba musu. To yaya zan yi baɗi? Yanzu ya samu daidai da shi kalarsa wacce ta dace da shi. Dole na kawar da kai. Idan ba haka ba kin san za a samu matsala. Ni abin da bana so ma shine zaman sa a cikin sashi na. Idan ni magana za a kamar dan kayan ɗaki na da ke wajen ne. Za a ce kishi, kuma shi kansa Abba ba zai ji daɗi ba idan ne. Buhun uba, a sashen ki suke zaune? Eh lallai, wannan wani irin iskanci ne. Gaskiya Aisha kina da haƙuri, amma ki ci gaba da yin sa. Insha Allah za ki gari ba. Amma kam san bai dace ba. Shiru Aisha ta yi, zuciyarta ta gama karyewa. Kuka take son ta yi amma ba ta son ɗagawa ‘yar uwarta hankali. Jawo ta jikinta Hamida ta yi ta fara rarrashi. Sai da yaron Hamidan ya tashi sannan Cibaɗa ta amshe shi tana yi masa wasa. Sai wajen azahar sannan Hamida ta tafi gida, ita kuma Aisha da la'asar ta tashi. Domin yau kanta yana ciwo tana so ta huta. Da dakta ya san ba ta dawowa sai dab da magariba. Ya sa bai damu da su koma ciki ba. Suna falo shi da Laila suna shan soyayya. Aisha ba ta kawo motarta, ta yi fakin ɗinta a can nesa da sashenta. Ta nufo wajenta. Da sallama ɗauke a bakinta ta shiga. Sai dai abin da idanuwanta suka gani ya datse sallama a maƙogwaro. Faɗuwar da ya dawo da su hayyacinsu da abin da suke shirin aikatawa. Kanta ta dafe tana jin yana sara mata. Wannan wace irin masifa ce? Barin jakar ta yi a wajen ta haura sama. Shi kansa kunya da takaicin abin da ya aikata ya sanya shi kasa binta. Ba shi aka yi wa abin ba, amma haushin kansa yake ji, kuma rashin daɗin abin ma a falanta. Ki ba da kasa kuka ta zauna jugum ta yi tagumi, ga kanta da ke ciwo sosai. Miƙewa ta ta kwanta, dan tana jin jiri. Wani irin haushin daktar shi da amaryarsa take ji a cikin ranta. Ji take kamar zuciyarta za ta faɗo. Anya za ta iya jure wannan abubuwan kuwa? Dakta ma dafi kansa yana jiransa babu daɗi. Abubuwa suna ta zuwa masa da samatsi.
Bai tunanin dawowar ta a wannan lokacin ba da ba zai fara wannan al'amarin da zai iya wargaza masa zaman lafiyarsa ga baki ɗaya ba. Waya ya ɗauka a lokacin ya kira masu gyaran gida ya ba su adireshi. Awanni ƙalilan suka iso. Ya saye da su sashen da suka zauna da mami ya ce a gyara ko'ina. Ƙura kawai wajen ya yi. Da mami ta zo a kwanakin baya walimar Aisha ya sa wajen bai yi dattin tashin hankali ba. Bayan sun gama gyarawa ya sallame su, da kansa ya ɗauki kayan Laila ya mayar can. Baki Laila ta turo akan ita wajen bai yi mata ba, ta fi son can wajen da suke. Dama can ya fi kyau, yanayin tsarin wajen ma ba ɗaya ba. Gwada mata yawan can wajen na Aisha ne, dama suna zaune ne kafin a gyara nan. Tuburewa ta yi akan sai dai Aisha ta dawo nan, ita kuma ta zauna a can. Murmushi kawai yana jin zance mara yiwuwa. Tambaya ya jefa mata yana son jin amsa ko da gaske take. Mata ta yake tunanin zan ɗaga da baki can? Kai ta gida masa. Ai ni ma matarka ce. Jijjiga kai yayi. Ba zai yiwu ba Laila. Baki san muhimmancin da Aisha take da shi a gare ni ba. Kawai ki zauna a mazauninki. Dan Allah kar ki ce za ki shiga haƙƙinta. Fushi Laila ta yi akan maganganunsa, sai da ya rarrashe ta yi mata alƙawarin fita bayan isha'i. Tukunna ta yadda ta zauna a nan ba don ranta ya so ba. Duk da Aisha bata san an yi ba, domin baccin wahala ya kwashe ta, kiran magarba ya tashe ta ta tashi. Zuciyarta a cunkushe, ga wani irin ciwo da kanta yake yi. Daɗin daɗawa ga yunwa. Sallah ta yi, tana zaune akan sallaya yunwa ta ishe ta. Ba ta so ta sako ta haɗu da su, sannan ba za ta zauna yunwa ta halaka mata ɗan cikinta ba. Shiru ta ci gidan kamar babu kowa. Ta tashi ta shiga kicin ta yi abin da za ta yi, ta fito ta zauna akan dining ta fara cin abinci. Bayan ta kammala ta tashi ta kai kwanukan kicin, sannan ta dawo ta zauna akan kujera. Ƙarar ta da mota ta ji, saboda ta gefen ta parking lot yake. Kamar an ce ta leƙa ta hangi tashin motar dakta. A jiya zuciya ta sauke tana zaune. A wajen da ya sallah, bacci ne ya ɗauke ta inda take a zaune. Ƙara a ce motarsa ne ya tashe ta, da sauri ta miƙe tana shirin haurawa, don ba ta so ya zo ya same ta a falo. Ba ta san sanda bacci ya ɗauke ta ba tana zaune. Sama sama take jiyo maganar sa shi da Lela. Tana leƙawa ta gansu manne da juna, da dukkan alamu daga wajen wata shaƙatawa suka dawo. Domin ga bags nan a hannunsu. Juyawa ta yi ciki a sanyaye. Tana hango fara'ar da take kallo a fuskar kowannensu. Tausayin kanta ya kama ta, don babu shakka ita abin tausayi ce. Shiga tsakanin masoya biyu da suke matuƙar son junansu, sannan a ce za ka rayu da su a haka, baƙin ciki za ka yi ta ƙunsa. Ko recently abin da ya faru idan ya yi tunani, ya kamata a ce ya biyo ta ya ba ta haƙuri, amma bai yi ba. Ita ya bar ta cikin baƙin ciki, shi kuma yana cikin farin ciki da matarsa. Tana shiga ciki ta datsa wa ƙofar take. Bag ɗinta da dakta ya siyo mata ya riƙo ya nufo sashen ta da shi. Dokin ƙofar da yake tana ji ta ƙi buɗewa. Da ya gaji ya ajiye mata ya tafi sashen su. Kusan duk dare yanzu sai dakta sun fita tare da Laila. Abin da Aisha bata samu a wajensa ba. Domin ita sai da suka shekara guda kafin ya ɗauke ta zuwa wajen shaƙatawa. Bayan haka sai occasionally. Lokaci guda ci da ta yi ƙoƙari ta yaki ce dakta a ranta, ta ɗebe su ta watsar. Idan sun haɗu da shi su gaisa, idan ba su haɗu ba ta neman inda yake. Satin su biyu da aure Laila ta fara shirin zuwa aiki. Ofis ya sanya aka gyara mata na musamman. Amma tana ɗora idanuwanta akan ofis da ke kusa da shi, ta ce shi take so. Babu yanda bata yi da dakta bai bata shi, domin ya bar wuce ba wannan ofis ɗin. Tun shekarar da ta shiga ajin ƙarshe ya fara tsare-tsaren yadda zai bata wani fanni na asibitin gabaki ɗaya, da zarar ta zama cikakkiyar likita. Sun samu matsala da Laila akan wannan ofis ɗin har rikici ya kai su gaban Abba. Jin abin da ya haɗa su ya sa Abba ya ciwo dakta, ya yi haƙuri ya ban mata. Dakta ya shiga wani ne cike da damuwa ya ce, "Abba, wannan ofis ɗin na ci baɗa ne, ba nata ba. Mamallakin wannan ofis zai kasance shine mutum na biyu a iko da wannan asibiti. Tun farko a ita na ƙudurtawar raina, ba na so na canza wannan alƙawarin da na yi wa kaina. Ai ci baɗa da sauran tamanga. Aƙalla yanzu za ta yi 5 months ba ta gama abin da yake gabanta ba, ko ma fiye da haka. Kawai ka bar ta ta yi aiki a ciki. Idan ci baɗa ta kammala za mu san yadda za a yi." Dakta san wannan hukuncin bai yi masa daɗi ba, amma babu yadda ya iya da Abba. Sai da dakta ya sanar mata na zallan 5 months za ta yi aiki a ofis ɗin. Watannin suna wucewa zai koma hannun mishi. Ita da yake ta san da zarar ya shiga hannunta ya shiga kenan, sai ta amince da sharaɗin dakta kai tsaye. Abba shi kanshi bai ji daɗi ba, dorewa kawai yayi a lokacin da yake zartar da hukuncin, domin duk wani abu da zai kawo na ƙasa a ci gaban Cibadu baya san sa. Sannan zaman Cibadu a wannan ofis wani mataki ne daga matakan ci gaba da yake so ta taka. Kullum dakta tare da Laila suke shigowa aiki. Lokaci guda asibitin ya ɗauka da 'yan gulmace-gulmace. Sharewa Cibadu ta yi kamar bata san ana yi ba. Tana zaune aka kawo mata labarin ofis da dakta ya bawa Laila. Murmushi kawai ta yi, ita a da ta riga da ta san duk wani abin da ya faru. Dakta ya shirya kayansa tun kafin wannan lokacin. Bata damu ba don ofis ɗin baya gabanta.
Daɗin daɗawa ita ta lafiyarta da abin da yake cikinta yanzu take yi, ko dakta baya gabanta. Sai da dakta ya cika 1 month cir kamar yadda ta bashi, sannan ya fara shirin zuwa gare ta. Jin kansa yake kamar wani sabon ango. Ko ranar auren shi baya ji yana ɗauki kamar haka. Ya yi kiwata kamar zai ci babu. Wannan wata ɗaya ya ji komai ya daina yi masa daɗi. A haka ya ta tausar kansa har ya cika wata ɗaya da ta buƙata. Ya ba ta space da take so, domin yana buƙatar komai ya dawo daidai a tsakaninsu. Yana buƙatar cibaɗinsa ta baya. Yana buƙatar Aishansa mai sanyin hali da daddaɗin lafaza. Yana buƙatar Aishansa mai iya sarrafa ƙawa zuci. Yana buƙatar Aishansa da take son sa da tausayinsa. A wata guda da ya ba a tare da ita ba, ya yarda da maganar maminsa. Tabbas Aisha ita ce muradinsa. Ita ce farin cikinsa da ya kasa gane hakan a lokacin da take kusa da shi. Ya gane hakan a lokacin da ya wata ba tare da ita ba. Bayan yana kallon ta kullum, ya shiga damuwa da kaɗaici, ta bi masa giɓin da Laila ta kasa cike shi. Saɓanin lokacin da yana tare da ita, ɗaya baya jin wani gibi a rayuwarsa, komai a cike yake. Har lokacin yana jin zai haƙura da Laila kuma har zuciyarsa. Dama Hausawa sun ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau dala da goron dutse ba zai iya hangowa ba. A dai ciro zuwa rafi, da alama wannan Balarabe ba lallai ne a yi abin arziki da ita ba. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 30. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.